Da yake taya al'ummar jihar Kano murnar sallar layya ta bana, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ja hankalin al'umma kan cewa da su gudanar da bukukuwan sallar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Sannan ya ja hankalin jama'ar Kano da su ci gaba da yi wa jihar fatan ɗorewar zaman lafiya.
And also we should continue to pray to Allah subhanahu wa ta'ala for protecting our state and also to protect the entire country from the insecurity situation that we observe in the moment.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a nasa jawabin bayan kammala sallar ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su ji tsoron Allah tare da ci gaba da addu'o'in neman sauƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala kan irin mawuyacin halin da ake ciki.
Jama'a, muna horonku da mu ƙara tsarkake zukatanmu da tsoron Ubangiji a ayyukanmu da dukkan abin da za mu yi, mu yi gaskiya. Mu sani dai, mu sani sai da kyakkyawar niyya Allah yake karɓar ayyuka na gari. Allah ya ƙara tsarkake zukatanmu baki ɗaya, amin. Muna jan hankalinku da a kula da harkokin lafiya, musamman tsarkake muhallinmu da jikinmu, kuma mu ƙara kula da abincin da muke ci. A ci gaba da ƙara ɗaukar matakai na kariya daga annoba ta corona. Muna addu'a wannan annoba da tsananin rayuwa na tsadar kayan masarufi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya yaye mana.
Daga masarautar Bichi kuwa, ita ma da ke jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya wakilci mai girma gwamna, inda ya jagoranci gudanar da sallar tare da sarkin na Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. Bayan kammala sallar, sarkin ya ba da umarnin yanka nasa ragon na layya, inda aka yanka ɗaya na sarki, ɗaya kuma na al'ummar masarautar. Da yake jawabi, sarkin na Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero ya buƙaci al'ummar ta Bichi da su kasance masu tallafawa junansu, kana tabbatar da tsabtar muhallansu domin gujewa cututtuka da kuma annoba. Sarkin ya yi kuma kira ga gwamnati da ta tallafa wa manoma, musamman a daidai wannan lokaci na damuna, da takin zamani da sauran al'amuran da suka shafi noma.
Kiyaye wajen tsaftar muhalli da abin da za a ci domin kiyaye annobar cutar kwalara wacce muka yi ta fama da ita a nan baya a cikin ƙasar Bichi. Muna addu'a Allah ya karɓi shahadar waɗanda suka rasu sakamakonta. Taimaki masu rauni cikin maza da mata da yara, musamman a cikin wannan yanayi da ake ciki na matsin tattalin arziki da wahalar rayuwa. Muna ƙara kiransu sauran mawadata a cikin al'umma da a daɗa mayar da hankali wajen tallafawa waɗanda aka fahimci suna cikin matsuwa.
Daga nan Kano, Subahu Balaci ɗin gurasa a labaran Standard Voice Television.